Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu ne yau, shugaba Buhari ya ce zai tabbatar da sahihin zaɓe a shekarar 2023. Hukumar kwastam ta kama wasu bama-bamai da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. PDP ta sha alwashin ƙwace gwamnati ko kuma mulki daga hannun APC a shekarar 2023. A labarin ƙetare kuwa, an samu hauhawar farashin kayayyaki da ba a taɓa samu ba kusan shekaru 40 a Amurka. Sai kuma a fagen tamola, inda BBC ta sanar da sunayen masu takarar gwarazan 'yan wasan Afirka na gasar 2021. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Najeriya da sauran ƙasashen duniya tabbacin gudanar da sahihin zaɓe a shekarar 2023 tare da miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. A jawabin da ya yi a wajen wani taro da shugaban Amurka Joe Biden ya shirya, shugaba Buhari ya ce za a ƙarfafa hanyoyin da suka dace don tabbatar da cewa an samu sauyin mulki cikin kwanciyar hankali da lumana, kamar yadda sanarwar fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Sanarwar ta ce shugaba Buhari ya shaida wa Biden cewa Najeriya za ta ci gaba da goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya a yammacin Afirka da Afirka baki ɗaya. Kuma Najeriya za ta bai wa ƙungiyoyin ECOWAS goyon baya wajen magance wannan ƙalubale da kuma godiya ga goyon baya daga Turai, wato daga Tarayyar Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ila yau ya aike da tawaga ta musamman zuwa Sokoto da Katsina sakamakon yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare a yankunan jihohin. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu shine ya bayyana hakan, inda ya ce shugaba Buhari yana jiran rahoto cikin gaggawa da kuma shawarwari kan matakan da za a bi ko ya kamata a ɗauka domin magance matsalolin da jihohin ke fuskanta. Cikin waɗanda shugaba Buhari ya tura akwai babban mai bashi shawara kan harkokin tsaro Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba, daraktan hukumar tsaro ta farin kaya Yusuf Magaji Bichi, da kuma shugaban tsaro na rundunar sojin Najeriya Manjo Janar Samuel Adebayo. Wannan mataki da yana zuwa ne jim kaɗan bayan 'yan ƙasar nan da dama sun nuna ɓacin ransu game da kashe-kashen da ake ƙara samu da garkuwa da mutane musamman a yankin Arewa. Ko a ranar Juma'a ma dai sai da wasu suka fita zanga-zanga a wasu sassan ƙasar nan har da birnin tarayya Abuja. Hukumar kwastam da ke tashar jirgin sama ta Murtala Muhammad ta ƙasa da ƙasa da ke jihar Legas ta kama wasu bama-bamai da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Rundunar ta kuma kama miyagun ƙwayoyi na tramadol na miliyoyin naira. Ana zargin wasu kamfanoni ne suka shigo da maganin da a wasu lokuta ana shigo da su kana su faɗa hannun miyagun mutane a ƙasar nan. Tuni dai aka miƙa ababen fashewar ga rundunar 'yan sandan Najeriya. Wani rahoto game da matsalar tsaro a Najeriya ya ce satar mutane ta ƙaru a watan Nuwamba kaɗai a sassan ƙasar nan. Rahotanni ko kuma rahoton ya nuna cewa an kashe mutane 404 a jihohi 28 na faɗin ƙasar nan, wato a ƙananan hukumomi 115 a cikin watan Nuwamban kaɗai. Kamfanin Beacon Consulting dai duk wata yakan fitar da rahoto kan bincike da ya yi game da matsalar tsaro a Najeriya, tare da bayar da shawarwari ga mahukunta. A cewar rahoton, satar mutane a Najeriya ta ƙaru da kusan kashi 38 a Nuwamba idan aka kwatanta da alƙaluman rahoton watan Oktoba. Alƙaluman sun nuna cewa mutane 363 aka sace a sassan ƙasar nan a watan Nuwamba. Rahoton ya kuma ce an samu raguwar yawan mutane da aka kashe da kimanin kashi 41 a ƙasar nan, inda wato idan aka kwatanta da rahoton watan Oktoba na kamfanin ya ce an kashe mutane 636.
Rahoton watan Oktoba ya nuna wata 4 a jere ana kashe sama da mutane 600 a Najeriya tun a Yuni, watan da aka fi kashe mutane a Najeriya a shekarar 2021 nan, inda aka kashe mutum 31,000. Rahoton ya nuna yadda kamfanin ya gudanar da nazari da bincike da tattara alƙaluma a watan Nuwamba da kuma girman barazanar kai hare-hare a arewacin Najeriya duk da matakan da gwamnatocin tarayya da na jihohi ke ɗauka. A cewar rahoton, alƙaluman sun haɗa da yawan mutane da aka kashe sakamakon rikicin Boko Haram da kuma 'yan fashin daji a arewa maso yammaci da tsakiyar Najeriya da ma waɗanda jami'an tsaro suka kashe a bakin aiki da kuma su kansu jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a fagen daga. Akwai kuma ƙaruwar laifuka a yankin kudu maso yammacin Najeriya da yanayin zaɓe a jihar Anambra da fasa gidan yari a nan jihar Filato. Rahoton ya nuna yadda aka dawo da hare-haren 'yan bindiga masu satar mutane domin kuɗin fansa a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Akwai kuma ƙaruwar rikicin da ya shafi siyasa a cewar rahoton. Shugabannin babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya wato PDP sun yi alwashin ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC a shekarar 2023. Shugabannin PDP sun yi wannan ikirari ne a wajen rantsar da sabbin 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar a Abuja. Suna zargin APC da gazawa wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya, don haka ya kamata a yi waje da ita. Mafi yawan masu jawabi a wajen bikin rantsuwar, ciki har da sabon shugaban jam'iyyar Sanata Iyorchia Ayu, sun caccaki jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Suna cewa ta gaza wajen cika alkawuran da ta yi na kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Iyorchia Ayu ya yi zargin cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya durƙushe, tsaro ya taɓarɓare, har an shiga yanayin da iko a wasu sassan ƙasar nan ya koma hannun 'yan ta'adda. To a labarin ƙetare kuwa, an samu hauhawar farashin kayayyaki a Amurka, wato hauhawar da ba a taɓa samu ba a kusan shekaru 40 da suka gabata. Farashin ya tashi da kashi 6.8 cikin ɗari a watan Nuwamba idan aka kwatanta da ƙididdigar da aka bayar a watan Nuwambar bara. Farashin fetur da abinci da gidan haya duk su suka bayar da gudunmawa wajen hauhawar farashin. A ranar Alhamis, shugaban ƙasar Joe Biden ya ce duk da ƙididdigar da ke cewa a yanzu farashin ya hau, amma nan ba da jimawa ba farashin kayayyakin zai sauka. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, shugabar 'yan adawa a jamhuriyar Benin Rakiya Modugu ta halarta a gaban kotun hukunta laifukan cin hanci da ta'addanci kan zargin ɗaukar nauyin ta'addanci. Ana tsare da tsohuwar ministar shari'ar ne sama da wata 8. Ita ce shugabar jam'iyyar adawa mafi girma ta Benin, wato The Democrat. Haka kuma tana sa ran za ta zama shugabar ƙasa ta farko mace da za ta fito daga babbar jam'iyya. Sai dai an yi watsi da buƙatar ta ta neman tsayawa zaɓen shugaban ƙasar wadda aka gudanar a Afrilun da ya wuce. Ana kuma zargin Mrs. Madugu da ƙoƙarin kawo ruɗani a zaɓen ƙasar. Ana zargin za a yanke mata hukuncin zama a gidan yari na shekaru 20 idan aka same ta da laifi. To sai kuma a ɓangaren wasanni, inda tuni kafar yaɗa labarai ta BBC ta sanar da sunayen waɗanda ke takara na kyautar gwarzayen 'yan wasan Afirka na shekarar 2021, wanda 'yan jarida daga Afirka da na Birtaniya suka zaɓo 'yan takarar su shida da suke ganin ba kamar su a taka rawa a nahiyar a bana. An kuma zaɓo 'yan wasan ne bisa nasarori da suka yi a duniya a shekarar 2021 tsakanin watan Janairun wannan shekara zuwa Satumba, sannan kuma an yi nazari kan ƙwazo da suka yi ba iya wasan da suka ƙware a kai ba kaɗai. Waɗanda ke takarar dai sun haɗa da Eliud Kipchoge, ɗan wasan tsalle-tsalle da guje-guje, Faith Kipyegon, ita ma 'yar wasan tsalle-tsalle da guje-guje, Ntando Mahlangu, ɗan wasan wato nakasassu, Christian Mboma, ɗan wasannin tsalle-tsalle da guje-guje, Edouard Mendy, ɗan wasan ƙwallon ƙafa, sai kuma Tatjana Schoenmaker, ɗan wasan ninkaya. Za a rufe zaɓe ne da ƙarfe 11:59 na agogon GMT ranar Lahadi 19 ga watan Disambar nan, sannan za a sanar da gwanin a ranar Juma'a 7 ga watan Janairun shekara ta 2022 a talabijin ɗin Focus on Africa da ta kafar rediyo da kuma ta intanet a BBC. To iyakacin labaran namu kenan kuma a yau, amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka hada da wato Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai kuma Shamsuddin Kabir Albashir da ya tabbatar da labaran sun zo gare ku, da kuma abokin aikin Habibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.